Liman, Ubangiji Allah ya taimaka.
Ina ma Na'ibi? Kai kamata baka ansa. Ga shugaba Malam Na'ibi shine.
Har yanzu an buɗe wannan gagarumar makaranta wadda ƙungiyar matasan Zamfara ta Tsakiya ƙarƙashin jagorancin Honorable Isa Garkuwa ta shirya ko ta ƙaddamar ko ta gina ƙarƙashin jagorancin Zannan Bungudu domin goyon baya ga wannan siyasa, ga wannan ɗan siyasa, wato Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu. Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu shine ɗan majalisar wakilai mai wakiltar ƙananan hukumomin Maru da Bungudu a majalisar wakilai ta tarayya, kuma ɗan jam'iyyar APC. Wannan ƙungiya ta Zamfara ta matasan Zamfara ta Tsakiya ita ta jagoranci wannan aiki. Aka buɗe gagaruma ko katafariyar wannan makaranta mai azuzuwa guda uku tare da toilet toilet na yara da office da toilet na shugabannin makarantar. Kuna ganin yadda ita ko kuma waɗannan al'umma na wannan unguwa ta Janyau suke ci gaba da bayyana farin ciki da jin daɗin su ganin an buɗe gagarumar wannan makaranta a daidai wannan lokacin. Za mu iya cewa ba ga abun nan aiki ya kammala a cike da murna da farin ciki, kuma manyan baƙi daga gidan siyasar Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu sun zo a wannan makaranta domin tabbatar da cewa an ƙaddamar da shi wannan aiki. Muna fatar za ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan kafa ta mata Mai Biredi TV domin ganin ko kuma kawo muku shirarwa na siyasa da na faɗakarwa, ilmantarwa, nishaɗantarwa tare da fagen wasanni a wayansu lokutan. Wannan makaranta an riga ƙaddamar da ita, kuna gani, kuma al'ummar wannan unguwa suna cike da farin ciki a yayin da suke shiga azuzuwa azuzuwa suna dubawa, kowa na ci gaba da dubawa. Makarantar tana da wutar lantarki har da fanka a kusan kowane aji. Za ku gani akwai fankoki da wutar lantarki. Allah ya saka alkhairi.
Ga Annabi Muhammadu. Allah, abinda muka karanta na salati mun ba da shi hadiya ga masoyinka Annabi Muhammadu da alayensa da sahabbansa. Muna godiya ga wannan haɗuwa da aka yi domin buɗe wannan makaranta mai girma da shugaba Zannan Bungudu ya gina ma wannan masallaci na Juma'a babba na yankin Janyau a nan garinmu Gusau, wadda take hedikwatar wannan jiha. Wannan babban aiki da ya yi, muna godiya. Shi yasa ga an haɗu domin buɗa shi tare da jagororin wakilansa. Muna godiya dai ga Allah kuma muna godiya gare shi. Abin da ya yi, Allah shi saka mai da alkhairi. Abin da ya Allah karɓan mai. Da yawa muna ta ji wurare da yawa ta kowane ɓangare yana irin waɗannan, Allah karɓan mai. Wakilan shi da suka zo, Allah ƙara haɗa ku da shi, ya ba ku abu ɗaya. Duk abin da kun ka fuskanta, Allah shi maku shi na siyasa da sauran rayuwar duniya duk ɓangarora. Allah ya raya ku rayuwa ta imani. Allah ya maku buɗi duk inda kun ka fuskanta. Sakamakon da Allah zai ba shi ya ba ku na wannan makaranta, Allah kaɗai san iyakar shi, kuma Allah ya yi mashi, Allah ya maku baki ɗai. Allah ya karɓi wannan aiki bisa jagororin wannan masallaci na Juma'a, Shehu Abdulwahid, Shehu Musa, Shehu Sadauki, Shehu Alhaji Sadauki da Shehu Malam Mahmud Babban Yansu. Su suka muke wato wakilta da wannan maganar matsayina mai ba da sallah ga wannan masallaci, da kuma dukkan lattijai na unguwan nan tun daga Sarkin Fulani da manyan malaman da ke wannan ɓangare, na wakilce su. Muna godiya baki ɗaya, kuma muna tsaye da ya mai addu'a ga duk abin da ya fuskanta. Wannan farin ciki da ya samu muka samu na wannan makaranta abu ne da mun shekara 8 muna neman mu ga abin ya tabbata. Yau gashi Allah ya nuna mana cikin sati 2 an yi. Wannan ba aikin 'yan siyasa ba ne, aiki ne na mutanen Allah. Allah saka masu da alkhairi. Muna godiya, muna godiya, muna godiya.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Allah ka taimaki Zannan Bungudu. Allah ka ƙarfafe shi. Allah ka nuna mana ya zama gwamna, har ya zama shugaban ƙasa. Kuna tare da shi ko al'umma na tare da shi. Yana ta wannan taimako masallatai da makaranta. Mu almajirai buƙatar mu kenan, ba mu ji naira ta cika mana aljihu ba. Mu ga masallatai da makarantai, 'ya'yan muminai na zukatansu na kyawu, wanda zai hana wani ya cuci wani. La darara wa la dirara, kamar yadda manzon Allah ya ce. Allah, duk wanda ya tsaya bayan ka wannan al'umma, Allah ka tsaya mai irin wannan tsayawar. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, alhamdulillah, muna yi Allah godiya bisa ga nasarar da muka samu ta kammala wannan ayyukan alkhairi. Ɗaya daga cikin ayyukan da muka kawo cikin unguwanni, wannan ina ganin shi ne ko na huɗu ko na biyar. Al'ummar wannan yanki sun san matsalolin ruwa da ake fama da su na borehole borehole, wanda cikin ikon Allah duk mun shawo kan wannan matsalar. Kuma haske na sola mun sa su a cikin unguwannin ga, su ma mutane sun shaida. Dukkan waɗannan abubuwan sun faru ne da ita gina wannan makarantar, duk sanadiyar wannan hadimin wannan ƙungiya mai hidimtawa gare ta, wato ƙungiyar matasan Zamfara ta tsakiya, wato Honorable Dr. Abdulmalik Ibrahim, wanda wakilansa Fulani Fati Algon ɗauko ke wakiltar su, suke wakiltar shi domin gabatar da wannan makaranta, kuma kwamitin wannan masallaci. Alhamdulillah, mun gode ma Allah. Cikin ɗan lokacin da muka ɗauka na alƙawalin da muka yi, kamar yadda liman ya faɗa, bai saba ganin 'yan siyasa na irin wannan abubuwa ba, su yi alƙawari cikin ɗan lokaci kalilan su shirya, su aikatar da shi. To cikin ikon Allah dai, Allah ya ba mu nagartaccen shugaba wanda shi addinin shi da al'ummar shi ne a gaban shi ko yaushe. To shi ne ake so al'umma su zama, duk wanda ya zaɓi shugaba na gari yana da percentage a cikin wanga ayyuka da ya kai na alkhairi. Kuma a duk lokacin da ka kai mai buƙata ta al'umma, taimako ne, gini gidaje ne, marayu ne, duk wani abu da ya shafi rayuwar al'umma, ba Maru Bungudu ba, jihar Zamfara ba, jihar Zamfara ba, Najeriya gaba ɗaya. Shi duk ina ya hito alkhairi, ina zai na alkhairi. Da haka mu alhamdulillahi mun gode ma Allah da wannan abu da ya yi. Kuma ciyaman, muna godiya ga dukkan bayan Allah da suka ɗauki ƙuri'a su suka je suka dangwala mashi. Allah ya saka musu alkhairi. Domin su as-sanadiyyat ya kai inda Allah ya kai shi, mu da ba mu zaɓe shi ba, ya zama alkhairi gare mu. Kamar yadda ya zama alkhairi gare mu, Allah ya ci gaba da sa ya zama alkhairi ga al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya. Yana da manufofa ba mu san su ba, bai gaya mana ba ga kujerar da yake nema, mu dai san wadda yake bisa. Amma mun ban ma Allah zaɓi, wadda zai ba shi gaba, wadda zai ci gaba da amfanar da al'ummar jihar Zamfara ce da kuma Najeriya baki ɗaya. Allah ya ba shi ita cikin sauƙi. Kuma duk abin da zai kawo mai barazana ko cikas ga nema da kuma hanya da yake bi, kullum yana bisa hanyar zuwa jihar Zamfara. Kowa shaida ne, in dai wanga satin bai zo, wani sati yana duk haɗurran da aka ga hanya. Kuma cikin ikon Allah na tsare shi ya kare shi. To yana da buƙata wadda ni na san ta, yaka kuma roƙo duk sadda an kai karatun Ƙur'ani ko masallaci ko nan makaranta, to a roƙan ma al'ummar jihar Zamfara zaman lafiya. Ita ce buƙatar da ya roƙa, wadda ni shahidance
Duk waɗannan abubuwan da yake yana yi ne saboda Allah ya sa jihar Zamfara ta dawo cikin aminci. Tsadar rayuwar da kuma ake fama da ita, kullum yana tausayin waɗannan abubuwan, yana roƙon Allah ya kawo mana sauƙin su. Da wannan muke cewa Allah ya saka mashi da alkhairi. Wakilan da ya turo su ma Allah ya saka mashi da alkhairi. Amana da a tsakaninmu da shi ta wagga da kuma wadda duk mun ka ɗauko, to kaɗan daga ciki kenan. Kuma Allah ya ba mu ikon riƙe mashi amana, kuma Allah ya sa ya ci gaba da zama alkhairi gare mu da al'umma baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Farko dai sai muke muna gode ma Allah girma da buwaya da ya nuna mana mun halarci wannan wuri mai albarka, da ga imamu nan kusa gare ni, shugaban wannan masallaci na Janyau mai albarka, wanda ina tare da babana kuma shugaban tahiyar zanna na dattawa na jihar Zamfara, Alhaji Hamisu Iko Lawayya Baraden Bungudu. Muna godiya da Allah ya azurta mu da wannan bawan Allah, shine Honorable Dr. Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu. Wannan kamar yadda coordinator ya faɗa, ya faɗi har ya rage. Dr. Abdulmalik Zubairu kowa ya san gidan da ya fito, gida ne waɗanda sun yi ma addinin Allah hidima, kuma Allah ya sa ya gadi tsohonsa, ya ɗauki siyasa amma kuma yana amfanar da addini na musulunci. Alhamdulillahi, kamar yadda coordinator ya ce nan take da yin alkawali a cika, to mu wannan ne ya fi 100 ma so 100, wanda gabanmu an aike mu kuma an bayar gabanmu kuma an haɗi an mance mun tuna kuma an cika alkawari. Kuma kamar yadda coordinator yake, faɗin jihar Zamfara ba inda alherin Dr. Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu bai isa ba. Sannan kuma ina kira ga 'yan siyasa waɗanda na ci zaɓe, ba abin da a gabanin kanka kake yi ba, ni al'ummar yanki sun kahi buƙata saboda su kake wakilta. Shi an wakilci ba a mutane na fama da talaucin rashin abinci ba, ka sai kana gina ƙasa kana ci, ba shi ne ba maganar suka siyasa ba.
Wani sai ya mutu Wani ya mutu don
tsakani da Allah. ba kuma ana maganar harkar rashin tsaro ba, ko dai ka gabaci addu'o'i ko kuma ka samu wani abu, wata hikima dai da ka zo da ita wanda al'umma za su samu sassauci. Ba magana in an yi nan a yi nan ba ce. Zaɓar ka an kai, ba ra'ayin kanka za ka yi ba. Ita shine dimokuraɗiyya. Don haka Dr. Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, abin da al'umma suke so shi yake yi masu. Sannan don ya ganka ka zo da ƙatanyan mota ko wace iri ce, saboda tasowa gida na dattaku, yana gane sutura ce Allah ya sa maka, amma akwai buƙata gare ka, bai hana ya taimake ka sirance ba wanda ya sani. Mu mun san yana gane irin wannan. Don haka mutum ne mai saurin gane karatu. Muna godiya ga Allah mai girma da ɗaukaka da azurta mu da wannan bawan Allah, kuma Allah ya cika mashi burinsa na alheri. Duk abin da yake nema wanda zai amfana ga al'ummar jihar Zamfara, Allah ya ba da shi. Muna godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Liman na wannan masallaci na Janyo, da mai girma ciyaman na fati na Algon kuma na jiha, kuma shugaban jam'iyyar APC na Bungudu Local Government kuma Algon. Yau mun halarci wannan wuri. Ba Janyo ba baƙo mu bace, Janyo muna tare da su. Sannan kuma bayan mutane da aka ta ƙaruwa, mutanen kuma na alheri waɗanda ka tahowa su ma masu son addini ne, kuma son suka yi a ƙara da ɗaukaka wannan addini na musulunci. To muna fatan duk wanda yake da buƙata wurin ga ta alheri, Ubangiji Allah ya biya kuma Ubangiji Allah ya sanya wani lokaci kuma mun zo nan mun sake buɗe wata makaranta, don makaranta ita bunƙasa, ba aji guda aka so ba, ba aji biyu ba, aji uku ba. Alhamdulillahi. A Zannan Bungudu Ubangiji Allah ya haɗa mu da shi, kuma ɗan ɗanmu ne, kuma Ubangiji Allah ya taimake shi. Mutum ne kamar duk abin da zan faɗi, ciyaman ya faɗi cewa Zannan Bungudu mutum ne wanda shi ina za ka taimako, ina ka dawo kuma taimako. Saboda haka Zannan Bungudu, Ubangiji Allah shi ƙara mai mutunci kuma shi bashi abin da yake so na duniya da lahira. Zannan Bungudu kuma ga Allah ya gwada muna gajiyawarka a wajen taimako. Irin waɗanga su malamai ka so a yi makarantai, a gina al'umma, bayan an gina al'umma kuma a raya masallatai da makarantai. Sa'an nan su kuma malamai waɗanga ne su abin da suka so ba kuɗi su cika aljihunsu ba. Abin da suka so dai idan suka ga ɗalibai gabansu masu karatu ko kuma to wannan su alhamdulillah buƙata ta biya. Sai ƙasa ta yi kyau, a yi addu'o'i. To kuma Zannan Bungudu yanzu yana da buƙatar irin su liman waɗanda za su zo su yi addu'o'i kuma su roƙi Ubangiji Allah, kuma Ubangiji Allah ya biya muna da buƙatar mu. Allah ya shi kawo tsaro ga Najeriya kuma ga jihar Zamfara baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ka wakilta ni, ni chairman ya faɗi, ni ne shugaban tahiyar Zannan Bungudu a Zamfara State da kuma Maru da Bungudu mazaɓar shi. Alhamdulillahi, ba za mu gaji ba da kowane lokaci kuma Allah ya baku yara ga sunan matasa, coordinator ɗin da suka yi biye su kuma Allah bai sa musu kasala ba. Mutane ne waɗanda suke in an ba su kuma mun gani suna kawowa. Duk abin da an ka ba su za su yi kuma za su kawo. To irin su muka so zarata waɗanda yara ne samari manyan gobe waɗanda za su riƙe wannan kambu su taimaki jama'a. Alhamdulillah, Ubangiji Allah ya sa su ma a ƙara musu addu'a, a ƙara ga shedan Allah ya kare su ga shedan, kuma Ubangiji Allah ya ƙara taimakon su. Samari ne ga su da mutum ya gani ya ga samari ne ga su nan, kuma ya ga masu son taimako addini ne. Kuma kai inda kake in kana samari to ga su tare da uwayensu, dattibai ga su nan. To duk wanda bai girmama dattijo to shi kuma baya samun girma. Saboda haka abin da ka faruwa mu muna son dama renon mu, mu da a tsahi muna da buƙatar mu ga cewa yara suna tare da uwayensu kuma suna girmama uwayensu. Alhamdulillah. To Ubangiji Allah ya taimaka. Waɗannan makullai ga su waɗanda suke na wannan makaranta wadda Zannan Bungudu ya ɗauki nauyin assasawa, kuma yaran ga coordinator ga dai duk waɗanga yara da kuka gani nan ne gare su. To dukkansu su suka matsa ma Zanna, kuma za su ƙara matsa mashi, za su ƙara matsa mashi, tunda mun gani mu a wakilai ne kuma mu a idanu ne mun gani abin da Zanna ya yi. To za mu ƙoƙari Ubangiji Allah ya ƙara alheri, kuma Allah ya ƙara kawo alheri. Ubangiji Allah liman, Allah ya saka muku da alheri. Ubangiji Allah liman ga Allah ya kawo muku gajiyawa da wannan karantarwa da kuka yi, da duk waɗanda ka faɗi, waɗanda kuma cewa kana wakiltar su waɗanga wuri. To Ubangiji Allah ya ƙara taimakon su, Allah ya ƙara taimakon su, kuma liman Allah ya ƙara taimakon ka. To liman, ina son in ba da waɗanga makullai zuwa gare ka kuma bisa amincin Allah. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. To liman, Ubangiji, masha Allah.
muna godiya. Muna godiya.
To madalla liman.
Muna godiya.
To madalla liman.
Ba abin da za mu yi sai mu gode ma Allah, mu gode ma shugaba Dr. Abdulmalik Zubair Zannan Bungudu.
Zannan Masha Allah.
Ka ce addu'an mu ba wai masallaci ba, duk yau. Insha Allah ta'ala mun kama kenan buƙatar shi da a cikin zuciyar shi. Ma'anar zanna ka ji ku isan mai.
Haka ne.
Ga Larabci akwai zato, akwai yaƙini.
Akwai yaƙini.
Ma'anar shi wagga ita tabbas kenan.
Tabbas.
A ban ma maganar zanna, a ce tabbas. Da an ga, to tabbas a fara abu sati 2 a makaranta.
Gama.
Kai shi a tabbas. Wa zannu annahum muwaqi'uha, inji Allah. Allah ce suka tabbata.
Masha Allah.
Wa zannu annahum muwaqi'uha.
Masha Allah, malam.
Suka tabbatar da.
Masha Allah.
To mun tabbatar.
To masha Allah.
Kuma da inda ya fuskanta Allah tabbatar.
To amin liman, amin liman. To ga waɗanga makullai, liman, Ubangiji Allah ya taimaka.
Ina ma na'ibi? Kai kamata ba ka ansa. Ga shugaba malam na'ibi shine.
Ba, ita ce ranar da abin da muka daɗe shekara 8 muna nema, Allah ya kawo mana ita kamar kun fa yakunu. Kamar yadda liman ya yi jawabi, a ce a yi gini sati 2 ta tabbata, to abu ne wanda yake mustahil, abu wanda bai yiwuwa ma. To amma ga Allah ya yiwuwar da shi, muna gode ma Allah.
Musamman ma muna gode ma Allah bayan Allah da liman da duk abin da muka yi sanadiyar shi. In ka samu jagora wanda yake sa ka ga hanya, to sai ka tafi daidai, babu karkacewa. Muna gode ma Allah da yasa yake ta hankuri da mu. Bayan shi da ciyaman namu na masallaci, yayanmu uba Malam Abdulwahid Umar Khalid, da suke riƙe da mu, duk abin da muka yi kuka za su je su taimake mu. Muna gode ma Allah akan haka. Maƙwabtaka tana da matuƙar muhimmanci. Manzon Allah ya daɗe yana magana kanta. Mun samu Isa Garkuwa, mahaifin shi jagora ne cikin addini, musamman ɗariƙar Tijjaniya, kowa ya san mahaifin shi. To idan mutum, alwaladu sirri abihi, idan mutum yana so ya ga ɗa na gari, to ya zama mutum na kirki. Muna gode ma Allah da aka same shi ya zo ya kusance mu kuma ya zama da mu zama mai daɗi. Ga ya kawo mana alkhairin duniya da lahira. Makaranta ita aka fara yi, sannan aka yi masallaci, don can ake ɗaukar saƙon Allah. Sai manzo Allah ya ce a dinga sallah, don in babu makaranta to ba za a iya sallah ba. Ga masallaci mun samu, ga makaranta. Allah kaɗai ya san lokacin da za a daina karatu wurin nan, sai kila ranar da za a busa ƙaho. Ku da kuka tsaya masa, manzo Allah sallallahu ya samu isar da saƙon Allah saboda samun sahabbai na gari. Allah da ya tashi sai ya ba shi ku, idan ya ce kaza ba ku mai gardama, da za ku yi da haka ba ta samu ba. Muna gode ma Allah turan da aka fara har yanzu kullun daɗi muke ji tsakaninmu da ku, sai nishaɗi. Yanda kuka yi mana haka kuma kuka yi alkawali, muna da makarantu daban-daban. Ga makaranta nan ta gidan na Makka, wadda insha Allah ita ce tsari na biyu. Ga makaranta ta Malam Tukur, ga ta Maman Ma'ida, duk sun kawo ƙorafe-ƙorafe. Abin alkhairi in aka yi, kowa ma zai zo don shi ma ya nema. To muna gode ma Allah. Bayan haka kiran mu zanna, muna da roƙo. Ga makar masallacinmu nan buɗe yake tun daga nan har can, ko mun dasa icce bai yi yanda ake ta yi, kuma an muna mun gani. Allah ya taimake mu ya ƙara wata rana a killace har a ce ga interlock, har a yi mana abun nan. Hasumiya babu ta, ba mu da sauti, babu shi hidu, ga dai abubuwa nan daban-daban. Kuma ba abu ba ne wanda ba zai iya yi ba. Dukkan abun da ya yi to sadakatar jariya ce. Muna gode ma Allah da waɗannan dattawa, ba dan irin su Zanna ba, ba za mu iya zuwa da su iko rawaya ba, mu kaɗa kafaɗa kafaɗa da su. To ga su sun zo sun tsaya wurin aikin alkhairi. Allah dan martabar manzan Allah, Allah ya haɗa mu aljanna. Muna haka muna jin daɗi, shine buri namu na ƙarshe. Muna gode ma kowa da kowa. Ba za mu iya cewa ga abin da za mu yi ba illa Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya taya mu riƙo wannan amana da aka ba mu, alfarmar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Haka muke kammala wannan ga shiri a daidai wannan lokacin. Madadin mai gidan gidan nan da kuma dukkanin 'yan uwa abokan aiki da suka taimaka har muka kawo muku wannan shiri, duka duka dan uwanku Murtala Muhammad Bello ke muku sallama daga wannan unguwa ta Janyau, a wannan makaranta ta Hizbur Rahim da matasan Zamfara Tsakiya suka buɗe suka gina ƙarƙashin jagorancin Honorable Isa Garkuwa, domin goyon bayan siyasa ta Dr. Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, dan majalisar wakilai mai wakiltar ƙananan hukumomin Bungudu a majalisar wakilai ta tarayya a daidai wannan rana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.